Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Albi zuciyata kashi na 7. Hajji ta kalle ta tana faɗin, "'Yar uwarki sai gobe za ta ƙaraso ita da iyayen nata. Ta kira wayarki a kashe. Dama kuma ɗaurin aure kawai za a yi a nan, shagulgulan biki duka a gidan Usman za a yi su. Idan an gama sai a kai ki gidanki. Tunda dama can Abuja za ki zauna, karatunki kuma ban san yadda za a yi da shi ba. Yawo da gantala akan hanya ya same ku ke da mijinaki. Kullum kuna kan hanyar Abuja zuwa Kano. Ni dai babu ruwana idan aka sangame ku a hanya. Don wannan shegen karatun da ina da iko da na dakatar da shi. To amma ya na iya, Usman da abban ku da Faruk duk suna bayan karatun nan. Ni wallahi babban abin damuwa ta shine babu wata iba amarci da zaki." Kallon Hajja kawai take dan ba ma ta fahimta abin da take faɗa. Duka tunaninta yana kan yadda za ta tsayar da wannan auren, ko da shine abin ƙarshe da za ta gabata a cikin rayuwarta. Da ladabi ta shiga gaishe da small momies ɗin Faruk, ganin irin kallon da Faruk ke yi mata mai cike da shauƙi ya sa ta sulalewa ta bar falon ta koma ɗakinta. Kwanciya ta akan gado ta shiga rera kuka, turo ƙofar ɗakin nata aka yi, har ɗaya hannayensa yayi akan ƙirjinsa yana kallon ta. Gyaran murya yayi, tashi ta zaune tana yi masa wani irin kallo, ya saki murmushi yana faɗin, "Da alama ba kya farin ciki da wannan auren ko?" A tsawace take faɗin, "Akan me zan yi farin ciki da shi? Ni yaushe ma nace ina son ga ya faru? Ka manta alƙawarin da kai min na cewa zaka dakatar da auren?" A rasuwa ta gabansa cike da masifa da bala'i take faɗin, "Wannan kaɗai ya sa na ji na ƙara jin haushinka, kuma ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ban taɓa son ka ba wallahi." Faruk ya ɗage ka faɗa yana faɗin, "Ai na daɗe da fahimta haka Rahama. Tunda dai ina son ki, ai baki da matsala." Cike da haushi ta ce, "Ai kuwa aure na zai zame maka bala'i da masifa a cikin rayuwarka Faruk Galadanci, dan sai na tarwatsa dukkan wani farin cikin ka. Da haka ina shawartar ka akan ka hakura da wannan soyayyar da kake yi min. Kar ta zame maka da na sani mai yawa a cikin rayuwarka." Idanunsa ne suka kada suka yi ja, lokaci ɗaya kuma ya fusgo ta zuwa jikinsa, ya matse ta a cikin kirjinsa. Jiti tamkar zai raba ta da rabin jikinta. Ta je yana cewa, "Ki wace ce da zaki tsayar da soyayyar da nake miki Rahama?" Ya faɗa a tsawace. Bata taɓa ganin sa a haka ba, ya shiga girgiza kai yana faɗin, "Ke ba isa ki tsayar da wannan auren namu ba. Haka ba isa ki tsayar da soyayyar da nake yi miki ba. Ya kamata ki san da wannan Rahama, idan kuma zaki gwada to ga fili ga mai doki." Ya faɗa yana tura ta da ƙarfi. A tsorace ta dafa bango tana bin sa da wani irin kallo har ya fice daga cikin ɗakin. Ihu ta shiga yi tana sake fashewa da kuka. Da dukkan ƙarfinta ta shiga hargitsa kayan ɗakin nata duka. Kwanciya ta a tsakiyar rug ta shiga juya kanta side by side tamkar mai aljanu. Numfashinta ta je na wani irin katsewa. Ina cikin wannan hali aka turo ƙofar ɗakin, da sauri Ummi ta nufe ta tana kiran sunanta. Dago ta ta gabata motsi, gaban ta ya faɗi. Hannunta ta dora akan hancinta, da sauri ta aje ta. Ruwa ta gani akan bedside, ta ɗauko ta shiga shafa mata a fuskarta. Wata irin doguwar ajiyar zuciya Rahama ta sauke. Ummi ta kira ta cikin wata irin murya, a hankali ta soma buɗe ido. Ganin Ummi yasa ta yi ƙoƙarin miƙewa zaune, da sauri ta taimaka mata. Hawaye na zuban mata, bakinta na rawa. Ummi ta girgiza kai tana karewa ɗakin kallo take faɗin, "Me ke damin ki?" Ummi ta faɗa tana kallon hawaye na zubar mata take faɗin, "Ummi, ba na son ya faru. Me yasa dole sai shi? Haka zaki zuba ido abba yi min auren dole?" Numfashi Ummi ta soke tana cewa, "Amma dai kin san babu wanda zai saka auren nan ya fasu. Me ne wahalar da kanki Rahama? Ai gara ai auren ko hakan zai saki dawo cikin hankalinki. Ki tashi ki sallar magariba ki fito, Kausar na neman ki." Da haka Ummi ta ban mata ɗakin. Har bayan sallar magariba Imran wayarsa aka shi, ko miƙewa tsaye ba ta iya yi saboda rabanta da abinci tun safe. Kiran Antu Kausar ya shigo a wayarta. Doka ta yi, ta ji Antu Kausar ɗin na yi mata masifa. Ajiye wayar ta fito, a ƙaramin falon Ummi ta same ta, wani kallo Antu Kausar ta riƙa mata, har ta ƙarasa ta zauna akan rug ɗin. Ta saukar da kanta ƙasa, hawaye na cika idanta. Wani ƙofa Antu Kausar ta miƙa mata, fuska babu walwala. Babu musu ta karɓa ta kai bakinta. Maltina ce da madara, rabi kawai ta sha ta sauke kwaf ɗin. Da rawar murya take faɗin, "Na ƙoshi." Wani kallo ta riƙa yi mata tana cewa, "Ki bar ganin zaki aure Rahama. Ba wani babban aiki na ba ne na tashi na sani ki, kin san halina." Da kyar Rahama ta kafa baki ta shanye. "Ki saurare ni da kyau. Daga yanzu nan abubuwan da ke cikin firij na falon nan su ne ruwan shanki na kwana 3. Maganin sanyi ne. Dama kuma kin saba sha, ba sai na yi miki bayanin sa ba. Sannan daga yanzu har zuwa ranar da za a ɗaura miki aure, tare za mu riƙa kwana da ke a ɗayan ɗakin Antu Ummi. Dama kuma Kausar ɗin ba aure gare ta ba. Mijinta ya daɗe da rasuwa, haka ba ta taɓa haihuwa ba. Tana zaune a gidan Hajiya Yaya, wacce ita ce yayi su Ummi dukansu. Haka kuma tamkar ita ce mahaifiyarsu. Babu abin da ya faɗi mata hankali sai na ɗaki ɗaya da za ta riƙa kwana da Anta Kausar. Ki je ki ɗauko duk abin da yake buƙata ki dawo nan." Babu musu Rahama ta miƙe tsaye tana jin da ƙafafunta ke wani irin rawa. Tana shiga ɗakinta ta murza wa ƙofar take. Da sauri ta ɗauki wayarta ta shiga typing ta tura wa Imran. Tana ta zaman jira aka yi shayi. Sanin hali na Anta Kausar ya saka ta shiga wanka, ta saka kayan bacci masu nauyi, ta yi sallah, ta ɗauki abubuwan da za ta buƙata. Ta nufi ɗakin da Anta Kausar ta sauka da ke ƙasa. Anta Kausar ce ta ɗebo mata tuwo da miya wanda ya ji naman kaza, ta ce ta cinye ta bata plate ɗin. "Aikin san bata cin tuwo fa, kin manta ne kawai. A samu wani abin a bata." Ummi ta faɗa tana kallon Kausar. "Me yake so a dafa miki?" Murya cin ciki ta ce, Bari na je na dafa indomie. Da haka ta nufi kicin. Tana shiga tsaye ta yi kawai cikin kicin din. Sai dai rama duka salolin da ke kansa don sosai yayi baccin. Sai kusan ƙarfe 9 na dare sannan ya kunna wayarsa, yana so ya kira Rahama. Ai kuwa saƙon da ya fara cin karo da shi. Ya wani haɗe fuska yana bin saƙon da kallo, don bai fahimci me ke cikin saƙon ba. Yaushe suka fara irin wannan wasan da Rahama? Kar ta sa zuciyarsa ta buga. Wani irin aure kuma ana zaune galau? Wani irin murmushi ya saki wanda baya tattare da nishaɗi. Kiran waya bata ɗaga ba, haka ya ƙara kira lokacin tana cikin dafa indomi. Ganin kiran sai sa ta ɗaga wayar da sauri gami da kashe gas ɗin duka. Kofar kicin ta baya ta fita zuwa cikin balkoni, ganin babu mota abbanta ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Rahama, ya faɗi cikakken sunanta a can cikin ciki. Kuka kawai ta fashe masa da shi tana rufe bakin ta kar ajita. Take cewa, "Imran, abba aure zai yi min da ya faru nan da jibi ɗaurin aure." Imran ya cije lips na sama cike da dakewa ya ce, "Duk saboda wannan dalilin zaki daga hankalinki?" Ya faɗa in I don't care mana. Da alama zancen bai ratsa shi ba. Ta buɗe ido tana faɗin, "Da gaske nake maka, Imran." Ya sake cize lips, "Allah ya nuna mana lokacin lafiya." Ya faɗa yana kashe wayarsa duka. Wayar tafi da kallo, lokaci ɗaya tana ƙara kira ta ji a kashe. Gaban da ya shiga bugawa. Ko dai har yanzu Imran baya santa? Idan haka ne ita kam ta shiga uku, bata san inda za ta saka rayuwarta ta ji daɗi ba. Dafe kansa da yake jin tamkar zai bar jikinsa. Maganganun Rahama suka shiga dawo masa akai. Ransa ya yana zafi, zuciyarsa tana ƙuna, wani irin baƙin ciki yana taso masa tun daga ƙasar ransa. Yanzu kan babu abin da yake buƙata a yanzu irin ya samu kayan mayen da za su fitar da shi daga cikin hankalinsa. Ɗayar wayansa ya ɗauka ya kira Ahmad, yana faɗa masa ya haɗo masa kayan maye masu zafi yanzu nan su haɗu a guest house ɗinsa. Tashi da sauri ya shirya tare da ɗaukar kaki ya fice daga gidan, ransa a mugun ɓaci. Hawa shagari da aka saka Rahama a lalle, wai Imran a kashe. Abi da Mami da kuma Dija Galadanci sun iso, kasancewar ta jirgi suka yi tafiyar. Nan kuma ta wajen ƙarfe 10 na safe aka saka Rahama a lalle a ɓangaren Hajja. Zuwa lokacin wani irin zazzaɓi ya rufe Rahama, wacce sai da aka yi mata allurai aka ɗora mata drip. Zuwa ƙarfe 2 na rana bata san wanda yake bisa kanta ba. Haka ya Galadanci ya hana a kai ta asibiti. Tana can ɓangaren Hajja ta zuba tagumi, ji take tamkar a fasa auren. Cikin yini ɗaya kacal Rahama ta yi wani irin fita hankalinta. Sai bayan magariba da kyar Hajja ta samu ta sha fura da nono. Wai ita ce gobe kamar yanzu ta zama matar Faruk Galadanci. Me yasa Imran ya karya mata zuciya? Me yasa ya nuna mata kulawa idan har ya san babu soyayyarta a zuciyarsa? Me yasa ya yi wasa da zuciyarta? Haske ta ga wayar tana yi, ganin mai kiran ta kauda idanta don komai zai faru ba za ta ƙara daga wayar Imran Mutawalla ba. Ta amince za ta auri Faruk Galadanci. Ta yadda za ta zauna da shi a matsayin mijinta. Kusan kira 10 Imran ya yi mata ta ƙi ta daga, ya kalli Alamin yana faɗin, "Akwai matsala dan ta ƙi ta daga wayar, gashi gobe ɗaurin aurenta. Ta zan zuba ido ta auren ina rayi? No way." Ya faɗa yana saka kafa sai tura table ɗin da ke tsakiyar falon. "Na ce a ɗauko min yaron nan a ɓata min da shi, ka ce a'a. Dole ne wannan plan ɗin da baka so, ta haka kawai ne zan dakatar da wannan auren. Ni babu ruwana da komai duniya za ta faɗa a kaina in har zan rayu da Rahama. Please ka kira min ita yanzu a wayarka." Alami ya girgiza kai yana kallon Imran, wanda tun jiya hankalin kowa a tashe yake kawai saboda Imran ɗin. "Ka san Allah, wannan karan ba zan saurare ka ba, Al'amin. Get out from my face." Ya faɗa da ihun tsawa yana zuba wa Al'amin idanuwa. Ganin kiran Al'amin ya sa ta ɗauka. Cikin kwantar da murya yake faɗin, "Me yasa ina kiran ki da wayar Imran ba ki ɗauka?" Cikin wata irin murya take faɗin, "Me zan ce muku Al'amin? Bai faɗa maka ba mun yi sallama da shi? Na sanar da shi mahaifina zai aurar da ni a gobe, kamar haka na zama matar wani. To me zan muku idan na ɗauki kiran?" Zai ido Imran yake yana jin maganganun tana taɓa sa saboda speaker ya saka wayar. Al'amin ya gyara murya yana cewa, "Ban sani ba ko ke zaki iya tsayar da shi. Ki zo don Allah Rahama, dan ga Imran nan wai barin ƙasar zai duk saboda aurenki. Ina tunanin kamar kima kina son Faruk Galadanci. Ni dai na ƙoƙarin na fahimtar da shi ya ƙi ya saurare ni." Wani irin bugawa zuciyarta ta shiga yi tana cewa, "Ka ba shi wayar Al'amin." Ta faɗa da wata irin murya. Kallon juna suka yi kafin Al'amin ya ɗaga gida, shi kuma da gudu ya nufi upstairs. Cikin nuna tashin hankali Al'amin yake ce ita, "Ya ƙi karɓa Rahama, please ki min taimako ɗaya, zan zo yanzu na ɗauke ki a mota, maybe idan ya ganki ya fasa tafiyar." Lokaci ɗaya ta fashe da kuka tana saukowa daga kan gado. Duk a hargitse take tana cewa, "Ka so ka ɗauke ni please Al'amin, ina son in gansa. Idan ka ƙara so ka kira ni." Ta san zuwa wani lokacin mai gadi na gurin sallah. Ɗakinsa za ta fara zuwa neman makullin ƙaramar ƙofar da ke baya. Hijab ɗin Hajji ta saka ta fita cikin balkoni, sai sauri take zubawa ta damƙe wayarta wacce ta saka a silent. Dubawa ta shiga yi, kusan makullai kala uku ta binciko, ta fito da su a hannunta. Haka ta riƙa gwada makullan har jikinta ya sanyi, da kyar ta samu na ƙofar ya buɗe. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke, ta maida ta rufe da makullin, ta tafi da shi. Gudu ta fara yi sosai gudun kar a biyo ta a baya. Sai da ta kai ƙarshen layin ta tsaya tana mayar da numfashi. Kiran Al'amin ta tana faɗin, yayi sauri tana ƙarshen layi. Dan duk dauriya take saboda har yau akwai zazzaɓi a jikinta. Da wani irin speed ya ƙaraso wajen, gidan baya ta shiga ta zauna, ta kwantar da kanta a cikin seat, hawaye ta ji suna cika a idanunta. Har suka hau titi babu mai magana a jikinsu, har suka karasa guest house ɗin Imran. Ta buɗe ta shiga cikin falon, tana kwala masa kira. Tsayawa ta cak tana mai da numfashi, hango shi ta tsaye ya zuba hannayensa duka a cikin aljihun wandonsa na jeans, blue color. Da gudu ta je ta rungume shi ta baya, Tare da fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Kukan da ya je yana taɓa sa, don ko kaɗan baya son jin wannan kuka. Cikin shiga kuka take faɗin, "I was all alone, Imran, I'm completely alone." Dawaye gabanta ya sa hannu yana ɗauke hawayen idanta a hankali, yana cizon lips. Lokaci yayi da zai bayyana wa Rahama Abubakar Galadanci soyayyarsa. Lokaci yayi da zai dana wahal da zuciyarta da tashi. Zai bayyana mata abin da ta daɗe tana son ji daga gare shi. Yau zai sanya zuciyarta da kalmar da bai taɓa gaya wa kowa ita ba. Cikin wata irin husky voice ya ce, "I love you." Ya faɗa yana sumbatar goshinta zuwa hancinta. "I love you to all my life, Rahama. Ban taɓa son wani a duniya ba daga mahaifina sai ke. Ina son ki ar, ina son ki ar da dukkan zuciyata." Ya faɗa yana ɗora bakinsa akan nata. Cikin wani irin salo ya fara kissing da duka zuciya da gangan jikinsa. Wata irin gigi cewa Rahama tai, bata san lokacin da ita ma ta fara mai masa da martani ba, dan dama irin wannan ranar take jira. Jin kafafunta sun kasa ɗaukar ta, yasa ya ɗauke ta cak, yana fa master bedroom ɗinsa. Cikin sassarfa, still bakinsa na cikin nata, yana yi masa wani irin shatin kan zai cinye bakin duka. A hankali yake blowing kowace gaba ta jikinta cikin wani irin deep kisses, wanda Rahama Galadanci ba ta taɓa karɓa ba a duk cikin rayuwarta. Ga shi Imran Mutawalla zai amshi budurcinta, kuma tana ji ba za ta iya hana shi ba. Dan da Faruk Galadanci ya karɓi wannan budurcin da daɗe tana tattalawa, gara Imran ya karɓi da dama shi ta tanadar wa duk iya shekarun nan. Ɗaguwa ya zuba mata idanu da shanyayyun ƙwayar idanun da suke ta wani irin limshewa. Hijabin jikinta ya zare, ya miƙar da hannayenta, ya zare mata rigar jikinta. A hankali yake bin nishanta da ke cikin farar brazier da kallo, kafin ya ɗora fuskarsa a tsakiyar su yana sauke wani irin numfashi. Hannunsa ya kai ƙasa yana sauke skirt ɗin da ke jikinta. Ta janyo hannunta da kyar ta cusa su cikin suman kansa. Tana jin ta cikin wani irin yanayi. Ta limshe idanuwanta tana cize lips ɗinta na ƙasa. Wani irin sumba Imran yake aika mata duk wani sashi na jikinta, wanda shi kansa wani abin bai san ma yana yi ba. Jiya yake tamka an gama shafa musu fatiya shi da ita. Tabbas ya gama tabbatar wa zuciyarsa yana sa Rahama, so irin wanda bai ma san ana yin irinsa a duniya ba. Yana son da ba wai yana tare da jikinta ba a yanzu. Kawai shi ya san yana mata wani irin so. Yana jin santa ko bai kusance ta ba, bai kuma yi romancing ɗinta ba. Tabbas soyayyarta a cikin zuciyarsa ba za ta taɓa raguwa ba. Ita kuwa Rahama baki ɗaya ta gama aminta da Imran Matawalle. Ba ta da wani shakku akan abin da yake aikatawa da jikinta. Kwakwalwarta ta shafe duk wasu ilimi da take da shi. Burinta kawai ta mallaka wa Imran martaba, ko da kuwa za ta koma ta aure Faruk Galadanci. Za ta yi alfahari da cewa first love ɗinta ne ya fara sanin da ya mace. Sai da Imran ya gama ya mutsa ta sarransa, sannan ya janye jikinsa zai koma gefe. Ya ji ta riko shi cikin sauri. Da wasu shanyayin idanuwa take kallon sa tana hawaye take faɗin, "Me yasa ka ƙi? Baka san idan ka bar ni haka Faruk Galadanci ne zai ƙwace min ba?" Ta karasa magana cikin fashewa da kuka, tare da juyawa ta rungume shi tsam a jikinta. Yadda ya ji bugun zuciyarta ya sauya ne mugun ɗaga masa hankali. A gigice riko ta yana leƙa fuskarta. Idanunta a lumshe suke, amma ba su daina zubo da ruwan hawaye ba. Cikin da sarƙewar murya yake cewa, "Kina tunanin sanda nake miki na sha'awa ne? Ar, kina tunanin zan iya keta mutuncin ki ba tare da an ɗaura mana aure kamar yadda addinin Musulunci ya sharaɗanta mana ba? Don't ever think cewa ni Imran zan yaudare ki. Na san soyayya a cikin jini na take, soyayya kina manne da zuciyata. Hakan baya nufin zan cutar da ke ko ne amfani da soyayyar da yake min da wahalar da ke. Imran loves you fiye da yadda yake min. I know." Jikin mai dinga tsima, duk wata kalmar da take fitowa daga cikin bakinsa sake riƙe duk wani lissafin da yake yi. Ta sake shigewa cikin jikinsa, tana shaka kamshin da yake manne a jikinsa. Hannayenta suna saman kirjinsa, tana shafa ƙirjin nasa a hankali take cewa, "Ba na son wannan auren, ba na son Faruk Galadanci. Please Imran, ki gaya ya zan gujewa auren nan. Me zan yi su Abba sai yadda cewar ba na son wannan haɗin? Imran, ta ya zan iya kasancewa tare da kai har ƙarshen rayuwata? Ka samu mana hanya don Allah Imran, wallahi zuciyata ba za ta iya ɗaukar wani a matsayin mijina ba. Ba zan iya ba Imran, ba zan iya ba Allah." Wani irin runguma ya mata wanda ya sa Rahama tabbatar da cewa da dukkanin zuciyarsa ya mata shi. Saman kanta ya sumbata tare da shafa lallausan gashin kanta ya ce, "Ki daina zuba min da hawayen nan da ake. Kukan ki yana hurting ɗin zuciyata, mafita kuma ki sa ranki a inuwa. Ki kwantar min da hankalinki don already na samar da ita. Kina tunanin zan ba wani ya ƙwace min abin hannuna?" Girgiza kai Rahama ta tana sake sauke numfashi. Ya ce, "Good girl. Plan ɗin da na shirya na ruguza auren nan. Ina ganin duk duniya babu wanda zai ce zai mallake ki sai ni. So ki kwantar da hankalinki, gashi nan duk kira mai cikin 'yan kwanaki. Kalli cikin idanuwa na Rahama, zaki tabbatar da cewa ina son ki." Ya faɗa cikin wata irin kasalalliyar murya yana ɗauko mata da fuskar nata yadda za ta iya kallon sa. A hankali Rahama ta ɗago idanun ta saka a cikin na Imran ɗin. Saurin janye nata ta yi ganin yadda ya koma mata wani irin fitinan ne. "Yanzu dai ki shirya na mai da ke gida, ki jira ki ga abin da zai biyo baya. Faruk ba zai taɓa karɓar ki a matsayin mata aure ba, haka har abada ba zai aure ki ba. Believe me." A firgice take kallon sa tana sake riƙe shi. Cike da tashin hankali take cewa, "Ba zan koma gida ba Imran in har baka sanar da ni mafita ba yanzu. Ni na san abba na wallahi dole sai ya aura min Faruk. Dan Allah ka taimaka min, kar ka bari a raba mu, please." Ganin ga baki ɗaya bata cikin nutsuwa yasa Imran yi mata wani irin riƙo wanda ya sa ta dawo cikin hayyacinta. Ya ce mata, "Kina zaton zan bari ya ƙwace min ki? Bari na gaya miki wani abu ki ji. Wallahi kin ji na rantse ko? Wallahi tallahi ko kina gidan miji sai na ɗauko ki. Ki sa a ranki Imran Mutawalla naki ne.
Tashi na mai da ke ka a neme ki. Wani irin farin ciki ne ya ratsa Rahama, hakan kuma ya bata damar tashi ta mai da kayanta. Shi ma miƙewa da kanshi ya zira mata hijabin da ta sako ta zo da shi. Hannun ta ya kamo jikin nashi tare da janyo takalmanta da kafa ya matso da su ta zira suka fito. Ko a cikin mota hannunsa yana riƙe da nata, ɗayan kuma yana tuƙi da shi har suka zo ƙarshen layinsu. Rahama ta shigo fuska tana kwantar da kai a jikin hannunsa take cewa, "Ina jiran ka fa." Imran ya saka mata murmushi yana ɗaga mata kai ya ce, "Ki saki jikinki har zuwa lokacin da zaki ji Faruk Galadanci ya ce ya fasa aurenki. Daga nan duk abin da ake ciki, please let me know." Rahama ta saki murmushi ita ma tare da buɗe mota za ta fita. Ta ji ya sake riƙe mata hannu. Juya ta cike da shagwaba tana turo baki. Ya ce, "I love you." Wata irin kunya ce ta rufe ta, cikin sauri ta fita daga motar, zuciyar ta shar kamar wacce aka yi wa albishir da gidan aljanna. Bai tafi ba sai da ya ga ta yi nisa. Dafi kansa ya a jikin sitiyarin motar yana ta addu'a Allah ya saka wani ya ganta a ja mata duka. Idan har ya kasance an samu wanda ya ganta, ba zai yafi wa kansa ba. Mai gadi ta yana kira kawo a cikin compound din gidan. Ta yi saurin shigewa sashen Hajja tana sauke numfashi. Hajja da ke zaune a falo ta kalle ta tana cewa, "Ke kuma fa daga ina kika sha uban hijabi na? Ina nan ina nema, ashe ke kika ɗauke mu?" Rahama bata ce komai ba, ta isa wajenta, jikinta ta fada tana rintsa ido. Babu abin da take tunawa sai furucin Imran da ya ce yana son ta. Ashe shi ma ya daɗe a cikin soyayyarta. Me za ta yi ta nuna farin cikin da take ji yau? Hajji ta sa hannu tare da tura ta tana cewa, "Ke ki ga yarinya, wai Rama, yaushe zaki daina son jiki ne? Ko da yake yaƙin kusa yin aure, a kafafuwa na za su huta. Sai ki je ki ta yi wa Farukun." Daguwa Rahama ta tare da sakawa Hajji dariya. Abin yayi matuƙar ba Hajji mamaki, dan ta saba duk lokacin da ta yi wa Rahama magana aurenta da Faruk, kuka take yi ko kuma ta tashi ta bar wajen. An yara mu babu wani abu? Ga min menene ya sako da ke? Kallon Hajji ta ce, "Kawai na san duk abin da Allah ya riga ya tsara shine zai faru da ni, Hajjiya. Don haka har yanzu ban fitar da ran cewa zan samu mafita na gujewa auren nan da ya faru ba." Hajji ta shafa kanta tare da cewa, "Kin faɗi gaskiya, Rahama. Sannan karki manta, ko da an ɗaura auren da Faruk, to daga Allah ne shi ma." Turo baki Rahama ta tana faɗin, "Hajja, auren dole na ɗaya daga cikin abin da yake sanya mace ta kashe mijinta. Ko ki ji an ce ta watsa masa ruwan zafi da sauransu." Da sauri Hajja ta ce, "Babu abin da zai faru da wannan. Haba, ai na san ki Rahama, ba za ki iya duk waɗannan abubuwan da kika ambato ba." Kafin ta yi magana Anti Kausar ta shigo, hannunta ɗauke da plate, ta miƙa mata. Farfesun 'yan shila ne da ya sha kamshi da ƙara wa mace ɗanɗano. Ta ce da ita, "Gashi nan ki cinye kuma ki shanye roman, zan zo na karɓi plate ɗin." Rahama ta karɓa, yatsa ta sa tare da dangwalo roman tana cewa, "Anti Kausar, akwai wani roman bayan wannan?" Baki Anti Kausar ta buɗe, kallon Rahama ta yi tare da faɗin, "Iye, Rahama ta neman daɗi? Alhamdulillah, na ji daɗi da kika sauko. Akwai, idan kika gama sai a daɗo miki." Zama Rahama ta ci naman ta, ta shanye roman. Ba ta ƙara ba sakamakon da ta yi ta ƙoshi. Yadda Rahama ta saki jikinta ya ba wa kowa mamaki. Ummi farin ciki kamar ta goya ta, hakan ya sa ita ma ta daina fargaba auren. Aka ci gaba da shirye-shirye. Kusan ƙarfe 9 Faruk ya shiga sashen Hajja. Rahama na kwance cikin sofa tana danna waya. Kallon sa ta ce, "Welcome ya Faruk." Ya ji wani irin shock. Ko a mafarki bai taɓa zaton za ta kuma yi masa magana ba. "Da gaske Rahama kin daina fushi da ni?" Turo baki dai tana faɗin, "Ya Faruk, ni fa ban yi fushi da kai ba. Kawai dai." Ta shiru tana sake turo bakinta. "Na ji daɗi," ya faɗa yana jin wani irin farin ciki. Idan suka shirya ita da su DJ Galadanci, ganin dare yayi ya sa ta tashi ta koma ɗakin da suke kwana ita da Anti Kausar. Tun a daren Imran ya sa ta turo masa lambar Faruk dan yana buƙatar ta kafin gobe. Karfe 8:30 na safe, Imran Matawalle ya gama haɗa duk wani abu da yake da buƙatar sa, ya ba wa Al'amin ajiyar su. Yana saukowa daga kan stairs sanye cikin ash gizna. An yi masa ɗinki mai gajeren hannu, kansa sanye cikin hula wacce ta dace da kayan jikinsa. Murmushi tare da sandin ya zara wayar cikin aljihu. Yana shirin shiga mota Bassam ƙaninsa ɗan gidan Momi ya rugo wajensa yana cewa, "Ya Imran, ka bani 500 naira please." Imran kallon sa ya ce, "Me za ka yi da kuɗi?" Bassam ya shiga sosa ƙiya yana faɗin, "Abokina ne zai yi birthday, shine za mu yi masa gift. Kuma Momi ta hana ni." Hannu ya saka cikin aljihun wandonsa tare da ciro 2000 ya bashi yana cewa, "Banda faɗa kaji?" Bassam cike da murna ya amsa ya wuce side ɗin Momi. Mota ya shiga, mai gadi ya buɗe masa, yana fitowa ya ga an kafa rumfuna a ƙofar gidan Rahama, ya ja wani shegen tsaki tare da cilla mota sai ba unguwar. Faruk yana zaune a sitting room yana chatting da abokansa na Abuja da suka taho ɗaurin auren. Address suke ba kowanne. Kawai ga an turo masa da abu da new number. Da yake yana cikin farin ciki kuma yana saka ran ganin kowace namba daga abokai da 'yan uwa a yau. Ya shiga ganin bidiyo. Har zai fita sai ya ji zuciyarsa tana tsananin son ganin ko menene. Play ya danna, cikin rudani ya zabura ya miƙe daga inda yake. Ido ya shiga zarowa, me zai gani haka a cikin rayuwarsa a kuma wannan ranar da ya daɗe yana jira? Rahama ce da Imran Mutawalla a kwance akan wani tsalilan gado tumbar da su. Wata gigitacciyar ƙara Faruk Galadanci ya saki. Mutuwa ya da gudu ya nufi apartment ɗin su Ummi wanda ya fara cika da mutane. Kiran mamin sai ya fara yi cike da tashin hankali yake faɗin, "Wallahi ba zan aure yar iska ba, Allah ya rufa min asiri ya tona asirin ki Rahama." Magana yake a cikin rufewa ido, su Ummi da Saji suka fito daga ɗakunan suna tambayar sa, "Me ya faru Faruk?" Cewa Hajji tana isa wajen da yake ta riƙo shi. "Hajji, na fasa auren Rahama, ba zan aure ta ba wallahi tallahi, ta ji can su ƙaraci iskancin su ita da shi." Ummi zuciyarta kamar za ta tsinko ta ce, "Me ya faru ne Faruk? Ga gaya mana duk ka tayi mana da hankali wallahi."
Ina shirin mika mata wayar Abba suka shigo. An je an sanar da shi cewa Faruk ya fasa auren. Bai magana ba, kawai ya bawa Abba wayar, wanda yana ganin bidiyon ya kusa yanke jiki ya faɗi. Zuciyarsa ya ji tana wani irin zafi kamar ana rura wutar kara. Ya shiga tambaya ina Rahama. Ummi ta ce suna sashen Hajji ana yi mata makeup. Iga Ladanci ya juya ya fice kamar zai tashi sama ya ce sai ɗin Hajji ya nufa. Yana zuwa Rahama na shirin fitowa cikin bridal gown na wani rantsatsen farin lace ya matuƙar yi mata kyau. Duk da ta tsaya na ta shigalin biki, hankalinta yana wajen Imran. Allah Allah take ta ji ta ina za a bi wajen ruguza wannan auren nata. Ummi da Saji suka tsaya a bayan shi, hannu ya daga sama ya sauke mata wani shegen mari. Zai ƙara zabga mata wani kenan Hajji ta hankada ta gefe tana yi masa wani irin shegen kallo tare da faɗin: "Ka lallaba ta mana Abubakar, wannan wani irin zalunci ne haka?" Abubakar Galadanci yana huce yake faɗin: "Ni dai na faɗa mata wallahi ko bayan raina ta auri wannan yaron ban yafe mata ba wallahi. Idan kuma ta ki wallahi tallahi za ta tattara ta bar min gidana duka." Kalaman mahaifinta da ji suna shigan mata cikin kanta. A maimakon kalaman nasa su girgiza ta, ko kaɗan bata ji hakan a cikin zuciyarta ba. Saboda ba ta ji ba ta gani a cikin soyayyar da take wa Imran Matawalle. Tabbas ba za ta bari wani ra'ayi na mahaifinta ko kuma gaban da take tsakaninsa da Matawalle ya ruguza mata dukkan wani farin cikin ta ba. Tunda ta san ciwon kanta yanzu, kuma zuciyarta ta riga da ta buɗe da tsantsar soyayya Imran Matawalle. Cikin gigicewa da tashin hankali ta ruga da gudu ta fita zuwa side ɗin Ummi. Ɗakin da ta shiga ta haɗa kayanta a cikin wata ƴar ƙaramar jaka, zafafan hawaye na zuba mata daga cikin kyawawan idanunta. Da sauri Ummi ta haura stairs tana huci, ji take kamar za ta mutu don bakin ciki. Ummi na shiga ɗakin ta fusgo ta zuba mata wani gigitaccen mari wanda ya sa ta nemi ganin ta rasa na wucin gadi. "Wato duka kalaman da mahaifinki miki babu wanda ya shiga kunnen ki ko? Wato kin nuna min shi din banza ne, barin gidan zaki da gasken ko? Kin sa a ranki kin biyo zuciyarki kawai barin gida zaki saboda ga Imran Matawalle ubanki ko Rahama?" Ummi ta faɗa cikin rawar murya tana dafa bango saboda shock. Rahama hawaye tana girgiza wa Ummi kai take faɗin: "Da ai mun aure da wanda bana ƙauna Ummi, ƙara na ban muku gidan naku." Ummi kallon ta kawai take tamkar ba Rahama ke magana a gabanta ba, saboda idan wani zai faɗa mata Rahama za ta iya faɗin haka, za ta iya karyata hakan nan take. Cikin zafin rai Ummi ke magana, "Karuwancin zaki je ku ci gaba daidai shikenan? Da gaske abin da idanun mai gane mana a cikin wayar Faruk shi ya faru da ke a zahiri? Kin sai da mutuncin ki wajen Imran Matawalle?" Ummi ta faɗa tana ƙoƙarin tare ƙwallon da ta zubo mata. Duk da Rahama ta yi musu laifi mai girma wanda zai yi wuya su manta hakan, amma zubar hawayenta musamman da take matsayin uwa zai zama mata dafi a cikin rayuwar Rahama. Cikin kuka take faɗin, "Ban taɓa zina ba Ummi, ki yadda da ni." Ummi ta girgiza kai tana sakin wani murmushin da babu nishaɗi a cikinsa. "Ba zan yi miki baki ba Rahama, amma ki sani soyayya Imran Matawalle a gare ki sai ta zama miki masifa da bala'i a cikin rayuwarki. Tunda kin zaɓi ki rayu da shi fiye da mu da muke a matsayin iyayenki." Idan an ce kalaman Ummi ba su girgiza ta ba, tabbas ta yi ƙarya. Haka ba ta da kalaman da za ta fahimtar da Ummi a yanzu, maybe sai a nan gaba. Jan jakar ta ta bar ɗakin, Ummi na binta da ido har ta fita. Abba da Abi da Hajjiya duka suna tsaye a cikin falon. Buɗe baki Hajji tana kallon ta cike da sabon ɓacin rai take faɗin: "Au, an baki lasisin zuwa yawan iskancin kenan? Zaki kuma da jikan nan ko sai na kakkarya ki da hannuwa na ya banza mai bakan zuciya." Hajji ta yi magana cikin ɓacin rai. "Makaranta zan koma, idan Abba da Ummi sun huce zan dawo." Rahama ta faɗa murya tana karyewa. Haka hawaye na cika idanta lokaci ɗaya. "Gidan uban wa zaki dawo?" Abu ya faɗa a tsawace. "Ai na yafi wa ɗan gidan Matawallaki. Wallahi bacin Hajji da ke a matsayin uwa a gare da ta hana na tsine miki albarka, da yau sai na tsine miki albarka Rahama. Amma ko yanzu ki je ki ji shiga duniya idan da daɗi zaki gane. Ki tafi ki bar min gidana, bana son na ƙara ganin fuskar ki a cikin gidana." Abi zai yi magana da sauri Abu ya falon, ita ma Rahama juyawa ta yi ta falon, tana jin da take tafiya tan kabba da kafafunta take taka ƙasa ba. Haka ta riƙa ratsa maza wanda sun halicci wurin ɗaurin auren, tana jan dogon hijabin jikinta tana rufe rabin fuskarta. Tafiya kawai take ba tare da ta san inda za ta je ba. Wata zuciya take gaya mata ko da kuma ta da soyayya Imran Matawalle. Wata zuciya kuma tana faɗa mata ki tafiye ki, ki samu farin cikin ki. Dan idan kina tare da iyayenki har abada ba za ki taɓa samun farin ciki ba. Ta san inda iyayenta ke tsananin ƙaunarta, musamman ma abban da kuma Hajja. Fushin su na ɗan lokaci ne za su sauko su neme ta. A da sau ta ce sauke ta a BUK. Kallon ta Ihsan kurum take ganin ta shigo janye da katon akwati. Rabanta da ita tun daren da aka yi Imran Matawalle police station. Sai dai su yi waya. "Ke lafiya?" Ihsan ta riƙe ta tana kallon yanayinta. Ganin tamkar bata cikin hankalin ta yasa ta riƙo kafaɗinta. Zube gwiwoyinta ta yi a ƙasa sai a lokacin hawaye suka samu nasarar zubowa cikin fuskarta. Ihsan duk ta rikice, da yake ita ma shigowar ta kenan ta gama lectures ɗin 10 zuwa 12. Duk ta zata ma mutuwa akai wasu Rahama ɗin, ganin tamkar bata cikin hayyacinta. Hannayen da ta riko tana tambayar ta a rikice take faɗin: "Lafiya Rahama, ko mutuwa aka yi muku ne?" Wata irin rungumar Rahama ta yi wa Ihsan tana jin wani irin sabon ɓacin rai na lulluɓe mata zuciyarta. Ita kanta ba za ta ce ga dalilin da ya saka ta kukan ba, iyayenta gaba ɗaya sun tsane da ba sa duba farin cikinta. Ihsan ta yi rarrashi ta yi juyin duniya Rahama ta faɗa mata damuwarta. Ta faɗa mata cewa ba komai gami da ƙarasawa wajen gado ta yi kwanciyarta. Kafin la'asar wani mugun zazzaɓi ya rufe ta. Tana ta kwanciya da kuma Ihsan dama yau Friday za ta je gidan antin ta weekend. Dan asalin sai 'yan jihar Taraba ne, aure ya kawo antin ta Kano. Salama ta yi wa Rahama da ke kwance har lokacin, wacce sallah ce kawai take tare da ita. Ihsan ta yi tafiyar ta cike da jin haushin Rahama da kin gaya mata damuwarta. Rintsa idanun ta yi sai lokacin ta tuno da wayarta, da sauri ta ciro ta daga cikin jakarta.
Miss call ta gani da yawa, har da na Anti Kausar. Sai na Imran, ashe waya a silent ta saka ta. Dialing number Imran dai, tamkar jira yake ya daga, tana jin lokacin da ya saki wata irin nauyin ajiyar zuciya. "Are you okay?" Ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Muryarsa kurum da ta ji ya tafi mata da kusan rabin damuwarta. Hawaye na taran mata ido, cikin rawar murya take faɗin, "Ban da lafiya Imran, ina hostel." Da sauri ya katse ta yana faɗin, "Yaushe kike koma hostel?" Cikin kuka ta ce, "Abba ya kore ni daga gidansa." Kalmar ya ji wani iri, bai taɓa tunanin Abubakar Galadanci zuciyarsa irin ta kafiran farko ba ce sai yau. Duka daga shekarun Rahama da zai kore ta daga gidan. "Ki jira ni yanzu ina zuwa." Da haka ya katse wayar, dama yana cikin asibitinsa. Dr. Fahad ya kira a waya, ya masa bayanin cewa zai bar asibitin sai zuwa gobe ko da yamma zai sake lekowa. Wani uzuri ke gabansa yanzu, ya kula da komai. Tun a hanya ya tsaya sai alluran da ya san dole ta karɓe su da kuma magunguna, sannan ya nufi makarantar BUK. Fuskar ta kurmi yake kallon da ta kumbura ta yi sakutum. Ransa ya ji ya ƙara ɓaci. Da sauri ya balle marfin mota ya fito, ya buɗe mata front seat ta zauna, ya mai da ƙofar ya rufe. Har ya cikin makarantar fuskar ta a rufe take. "Kashe kanki zaki ne?" Ya faɗa mata da murya mara amo. Ta dago tana kallon sa, hawaye na cika idanta. Bai ƙara magana ba suka isa gidansa. Ganin tana neman faɗuwa ya saka shi ɗaga ta da dukkan ƙarfinsa, ya nufi entrance ɗin shiga gidan. Yana jin yadda jikinta ya ɗau wani irin mugun zafi. Kai tsaye master bedroom ya wuce da ita, ya kwantar akan lafiyayyen gadonsa. Mota ya koma ya ɗauko ledojin take away da na magunguna. Abinci ya kai mata, da kansa ya cire mata dogon hijabin da ke jikinta. Ya bi doguwar rigar da ke jikinta da kallo mara nauyi. Haka kamshin turarenta na wankan lalle sai hawan masa kai yake yi. Ya ɗauke kansa yana faɗin ta ci abinci ta gama ta karɓi allura. Karɓa ta yi, bai fi cokali 5 ba ta faɗa masa ta ƙoshi. Haɗa alluran ya shiga yi, cikin rawan murya take faɗin, "Ni fa ba na son allura. Magani kawai za ka bani." Ya girgiza kai yana faɗin, "Idan ba ki karɓi alluran nan ba zazzaɓin ba zai sauka ba." Yi magana sounding so cool. Tana ji tana gani ya yi mata allura har guda biyu, ya kuma yi mata umarnin ta kwanta. Zama ya cikin sofa yana danna waya, shiru ya ziyarci ɗakin kowa da abin da yake cikin zuciyarsa har kusan mintuna 15 sannan ta samu bacci. Imran ya rage mata sanyin AC da ya ga yayi mata yawa. Ya ja mata duvet. Not yi mata ya ajiye akan bedside, ya rasa na ya sumbaci goshinta, da sassarfa ya bar ɗakin gami da rufe mata ƙofar. Mota sai ya ja ya bar gidan, kai tsaye gidansa ya wuce, zuwa lokacin an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Kallon gate ɗin gidan Rahama kurum ya sa ya ji wani sabon ɓacin rai yana dawo masa. Dama a cikin gidan Matawalle akwai wani katon masallaci wanda mutanen suke gabatar da sallar magariba da isha'i a cikinsa. Ganin motoci da yawa a cikin compound ɗin gidan nasu ya san mahaifinsa yana da baki yau. Ya hure iskar bakinsa don yana son ya ga mahaifin nasa yanzu. Kuma ya san zai wuya ya bashi damar ganinsa. Su kansa ya shiga hargitsawa da hannu yana ta zama a cikin mota har aka kammala sallar ba tare da ya fito daga cikin motar ba. Yana ganin mahaifinsa ya fito tare da mutanensa suna bin sa a baya, ya yatsa na fuska. Fitowa daga cikin motar da sassarfa ya cimma dadinsa da yake ƙoƙarin shiga cikin babban falonsa na karɓar baki. Ganin tawai Imran ya dan dakata har ya ƙara su. Mutanensa kuma cikin falon suka shige, aka bar Sanata Matawalle a tsaye. Imran na zuwa ya wani rungume daɗin nashi. Murmushi daɗi yana dan bubbuga bayansa game da dagosa. "Me ya faru kuma my son?" Imran ya shafa kansa yana faɗin, "Magana za mu yi daɗi, kuma na ga kana da baki." Matawalle ya jinjina kai. "Ka je kai sallar magariba, bayan isha'i idan na gama da bakin sai ka dawo." Zai magana Matawalle ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Idan mutum ya mutu, sallah ce za a fara tambayarsa. Na san baka yi sallah ba, please ka je ka yi tukunna." Matawalle ya faɗa yana barinsa a wajen. Kai tsaye part ɗinsa ya nufa ya rage kayan jikinsa. Bayan ka shiga ya gami da ɗauro alwala ya fito ya yi sallah. Kai tsaye kicin ya nufa, dama yana da kicin a cikin part ɗin nasa. Cikin mintuna ƙalilan ya haɗa baƙin shayi mai zafi ya dawo cikin falon ya zauna yana juya sa a hankali. Duk tunaninsa yana kan Rahama. Yana gama shayi ya haɗa kayansa a cikin ƴar ƙaramar trolley ya je ya kai mota. Ana fara kiran sallar isha'i ya nufi cikin masallacin. Tare da shi aka yi sallar isha'i. Gabaki ɗaya hankalinsa na kan mahaifinsa. Shi ma kuma Matawallen hankalinsa yana kan Imran ɗin. Yadda ya ga yanayin Imran ɗin ya san ya zo da magana mai muhimmanci. Don haka ana gama sallar ya ja shi a cikin part ɗinsa. Matawalle ya zauna a cikin kujerun da suka ƙawata falon yana kallon Imran ɗin cike da kulawa yake tambayarsa. "Ka ci abinci kuwa?" Imran ya ce, "Na dai sha tea daddy." Matawalle ya girgiza kai yana faɗa. "Ina jiran ka, menene?" Bayan Imran ya shiga wa Matawalle tun daga farko har ƙarshe. Lokaci ɗaya Matawalle ya mugun haɗira yana faɗin, "Saboda kai sakare ne baka da hankali shine zaka ɗauko min 'yar iska da sunan matar da zaka aura?" In sai ido Imran yayi yana jin kalaman daɗin nasa na kira Rahama 'yar iska na hurting ɗinsa. Imran zai magana daɗin nasa ya katse sa a tsawace. "Yi min shiru, bana son jin komai Imran. Bana son ji wallahi. Kuma ka tabbata gobe da safe ka kori yarinyar nan daga gidanka, ta yi gidan ubanta. Idan kuma ka kiranka ne zai mummunan ɓaci. Na gama magana." Dafe kansa yana kallon daɗin nasa da ya stairs a fusace. Sai kusan 10 da dare ya koma gidan da ya bar Rahama. Ko da ya buɗe ƙofar falon da fuskar ta ya fara cin karo. Ita ma hankalinta duka na kansa duk da babu wani ƙarfi a jikinta. Haka ta nufe sa ba tare da magana ba, kawai ta rungume shi. Limshe ido ya jin jikinta babu zafi, cikin muryar da yake tambayar ta, ya jikinta? Ta ce da sauƙi. A cikin falon ya ja hannunta ya zaunar da ita, ya zauna shi ma gami da riƙon hannayenta da kai. Ko me zai faru ba zai yadda ya rasa Rahama Galadanci ba. Zai samu ya tallaba mahaifinsa har zuwa lokacin da zai karɓi Rahama a matsayin surukarsa. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan.
Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group.